Yace nabashtu lailatan qabran, yace na tona wani kabari a wani dare. Yace fara'aitu sahibahu huwila wajhuhu anil qibla. Yace sai ne ga wanda ke cikin kabarin an juya fuskar shi daga alƙibla. Yace fa khiftu minhu, sai na ji tsoro gare shi, domin ga al'ada in ka tona kabari zaka ga fuskar wanda yake ciki tana dibe alƙibla ko? In dai makabartan musulmi ne. To wannan gashi an juya kan, an juya kan, ya kasance na ba alƙibla baya, kaga kamar an kara wuya kenan. Yace wa aratul khuruj, sai na yi nufi in fito cikin kabarin domin qala, sai wannan saurayin ya ce ya amiral mu'minin, kuntu ambushul qubura. Yace wallahi na kasance ina tonon kaburbura, wa kuntu ara fiha umuran ajiba, kuma na zamo a lokacin da nake tonon kaburburan nan ina ganin al'amura cikin kaburburan nan masu ban mamaki. Ƙala ya ce ma ra'aita, me ka gani? Ƙala ya ce ya amiral mu'minin, nabashtu lailatan qabran. Ya ce wani dare na tona wani kabari, domin kun san masu tonon kabari suna ɗaukan dare ne ko? Don haka ya lallaba cikin dare ya shiga wata makabarta, ya cimma wani kabari. Ya ce ya shiga tonon kabarin. Wasu fa saboda lalacewa suna satar likafani ne, duk da yake bokaye ake kai ma likafanin ko? Da shi ake magunguna. Wani za a yi mishi magani da wannan likafanin ya kwanta bai koma amfani, sai haka ciwo ya kama shi, da ya fita kasuwa wajen sana'a sai ka ga bai iyawa, sai ya dawo gida zai koma kamar gawa. Duk abin da ya saba yi can da wani mai ilimi na a ofis yake, sai a yi mishi wannan, sai kaga ya koma tamkar gawa, ya dawo ya yi kwance, bai taɓa samun lafiya. Wani kuma akan ɗibi wani ɓangare na jikin ɗan adam sai a yi mishi magani. Idan an yi wannan maganin za a nakasa shi ya kasance bai iya wani amfani daga cikin amfanonin da ya saba yi. Musamman ya fi faruwa ga mata ko? Za ta sa a ɗibi al'aura ta jikin namiji cikin kabari a je a yi tsafi da ita. Daga wannan lokacin kishiyarta, mijinta zai kama kyamarta, bai iya haɗa shimfiɗa da ita. Kai wata ba ko kishiyarta take, wata ma ɗiyar kishiyarta take ma. ‘Ya'yan kishiyarta mata in sun yi aure shi kenan fa auren bai yi, a ta samun matsala. Don haka ya je makabarta wajen ciran, wajen tonon kaburbura, ya ce na bashtu lailatan kabran, ya ce na tona wani kabari a wani dare. Ya ce fara aitu sahibahu huwila wajhuhu anil qibla. Ya ce sai ne ga wanda ke cikin kabarin an juya fuskar shi daga alƙibla. Ya ce fakiftun minhu, sai na ji tsoro gare shi, domin ga al'ada in ka tona kabari za ka ga fuskar wanda yake ciki tana dibe alƙibla ko? In dai makabartan musulmi ne. To wannan gashi an juya kan, an juya kan, ya kasance na ba alƙibla baya, kaga kamar an kara wuya kenan. Yace wa aratul khuruj, sai na yi nufi in fito cikin kabarin, domin kabarin sai yana da zurfi ba irin namu ba ne nan. Kabarin sukan gina shi mai zurfi, sai ka shiga ciki sa'an nan ka ciro abin da za ka ciro. Yace fa iza bi qa'ilin fil qabri yaqul, yace sai na ji wani mai faɗa a cikin kabari yana cewa ala tas'alu anil mayyiti limadha huwila wajhuhu anil qibla. E ba za ka yi tambaya game da wannan mamaci ba, dan me aka juyar da fuskar shi daga alƙibla ba? Cikin kabari fa ji ana magana.
Gashi cikin dare ba kowa. Yace qultu limaza huwila? Kaga cikin tsoro sai ce, don me aka juya shi? Qala, ya ce li'annahu kana mustakfiyan bis salati, domin ya kasance mustakhifan bis salati, yana wargi da sha'anin sallah. Fa hadha jaza'u mislihi, kuma wannan shine sakamako na iri ne. Sadda kowa ke dibin alƙibla yana sallah, shi kun ga bai dibin alƙibla ko wargi yake da sallah. Don shi na Allah ya mishi wanga sakamako. Ya ce duk da haka dai ban dina sana'a ta tonon kabari ba. Ya ce sun mana bashtu kabran akhara, sa'an nan na tona wani kabari na daban. Fara'aitu sahibahu qad huwila hinziran. Ina tona sai na ga mabuci wannan kabarin, mamacin da ke cikin kabarin, an juyar da halittar shi, an mayar da shi ya koma me? Ya koma alade. Kuma wa qad shudda bis salasil, ya ce kuma an tsutsuke shi da sarƙoƙi, wal aglal, da kuma ƙuƙumma, fi unuqi, a cikin wuya ne. An sa ƙuƙumma, wasu maruruwa ne cikin wuya ne, sannan an sa sarƙoƙi an ɗarme shi ga ƙasa. Yace fa khiftu minhu, sai na ji tsoro gare shi. Wa aradtu an akhruja, ne nufin in fita daga cikin kabarin. Fa idza bi qa'ilin yaqulu ala tas'alu an amalihi wa limaza yu'azzabu? Yace ba za ka yi tambaya game da aiki wannan bawan Allah ba, dan me ake mishi wannan azabar ba? Yace fa qultu limaza, cikin tsoro sai nace dan me aka yi mishi haka? Fa qala, ya ce kana yashrabu al-khamra, ya zamo yana shan giya, wa mata min gairi taubatin, har ya mutu bai tuba ba, yana shan giya. Kuma ka ɗauka mai shan wiwi shi ma fa haka za a yi mishi, mai shan Benylin ko Tutolin shi ma haka za a yi mishi, mai shan duk wani abu da ake sha a yi maye. Wani saboda lalacewa fa wai zai je ga kwata wannan guta ya tono can ƙasa, ya ɗebo can inda dallakin nan yake, wai shi ne zai sha ya bugu saboda tsananin lalacewa. Wani bula yake sha ko? Wani har ashana yake ci, wani kuma fetur yake shaƙa, wani kuma sholisho ko? Duka waɗannan giyoyi ne. Wani suku da aka kira abin ko? Wani kuma a horci ƙasa yake farta koko? Yace duk da haka nan dai ban daddara ba. Summa nabashtu qabran akhara, sannan wani dare na koma na toni wani kabari na daban. Fa wajadtu sahibahu, sai na samu ma'abuci wannan kabarin, ashudda fil ardi, ya ce an ɗaɗɗaure shi ga ƙasa, fil autadi, a cikin turaku, min nari, na wuta. Wa ukhrija lisanuhu min qafahu, sannan an fitar da harshe ne ta ƙeya ta, an huda ƙeya ta, an jawo harshe ya fito ta ƙeya. La haula wala quwwata illa billah. Ka kimanta fa, gashi cikin dare cikin kabari, tsakiyar makabarta, ba kowa, ko sautin ɗan adam babu. Gashi yana tonon kabari, ya shiga cikin kabarin ga baki ɗaya, yana tonon kabari, sannan ya tarar da irin wannan mugun abin. Ya ce fahimtu, sai na ji tsoro. Waraja'atu, ya ce na fito. Waraja'atu, na yo baya. Wa arattul khuruja, na yi nufin in fita. Ya ce fanuditu, sai aka kira ni cikin kabari, sauti ina ji ban ga mai maganan ba. Ala tas'al an halihi, ke ba za ka yi tambaya game da halin shi ba? Liman zabtuliya, don me aka jarabce shi da wannan bala'in ba? Yake fa qultu, sai dace limaza, don me aka jarabce shi da wannan? Faƙala, sai shi mai faɗan ya ce kana la ya taharrazu min albauli, Ya kasance bai kiyayewa, bai kame jiki ne daga boli. Zai tsaya ya ta boli, bolin na ta zubowa ga jiki ne. Ya je ya tsaye yana shar da boli, boli na ta zubu, yana bugun ƙasa yana dawo mishi ko? Kuma ya wa kana yanqulul hadisa, yana ɗaukar gulma bainan nasi, tsakanin mutane. Kuma fa hadha jaza'u mislihi, wannan shine sakamakon iri ne. Wannan shine sakamakon duk wanda yake aikata irin wannan aikin, yana wasa da bauli, sa'annan daɗin daɗawa kuma yana yawo da gulma. Kun ga an hidda halshe ta ƙiyate ko? Yace sun mana bacci kabran, yace daga ƙarshe dai sai na tona wani kabari. Fara'aitu, sai na ga wannan kabarin qad wusi'a ala maddil basari. Yace kabari an ƙara mai faɗi, an ƙara mai girma, ya koma wata irin fada. Yace na ɗaga iya dubi na girman wannan fadar, an maishe shi wani babban wuri. Wa fihi nurun sati'un, ciki ne ko ga haske nan wanda yake tawalwalniya. Wal mayyitu na'imun, shi ko ga mamacin yana kwance yana bacci kamar yau ya mutu. Wal mayyitu na'imun ala saririhi, sannan gashi bisa gado na alfarma. Wa qad ushriqa nuruhu, haske ne fa an haska shi ko ina. Wa alaihi siyabun hasana, yana da tufafi masu kyau. Yace fa akazatni minhu haibatun, sai haiba ta kama ni gare shi. Fa aradtul khuruj, nay nufin in fita. Fa qila li ala tas'al an halihi limadha ukrima bi hadhihi al karama. Sai mai kira ya kira ni a cikin kabari, yace eh, ba za ka yi tambaya game da halin wannan mutumin ba? Shin dan me aka girmama shi da wannan karamar? Yace sai na tambaya limaza, don me aka yi mishi haka? Faƙila li, sai aka ce mini innahu kana shabban ta'ian, ya kasance saurayi mai da'a, na sha'a fi da'ati Allah azza wa jal wa ibadatihi, wanda yake ya tashi cikin da'ar Allah da ibada ta. Ka ganin maimakon saurayi ya tashi cikin shaye-shaye ko? Anya ana shaye-shaye kuma ayi ibadar Allah? Kaga wanda ya tashi cikin shaye-shaye duk wani nau'i na zage-zage ya iya ko? Sannan ƙwace ya iya, sannan datse-datse da adduna da makamantansu duka ya iya, duk aikin ta'addanci ya iya. To shi wannan saurayin wanda cikin kabarin shi ga haske, ga shi kwance bisa ga wani gado na alfarma cikin wata irin fada mai girma wadda iya ganinka iya girman wannan fadar, wuri mai sanyi. To gashi an ce mishi wannan saurayin ya tashi ne cikin da'ar Allah da kuma ibadar Allah, dan shi ne Allah ya karrama shi da ya mishi haka. Kun ga kamar wani mai tonon kabari da ya ta yana tonon kabari, yana buɗe kabari haka sai ya iske mutum zaune cikin kabari, alamar ni'ima duka ta tabbatu ga wannan mutumin, yana rungume da Alkur'ani yana karatu. Ya ce sai ya ɗauka kai ya dibe ni, ya ce a ƙamati sa'a, ya ce shi sa'a ta tsayu ne in fito? Ya ce la, ya ce bata tsayu ba. Ce to ruddun labina, ya ce to mai da ruddun labina, mai da bulo ka rufe inda ka buɗa.